Awa ko.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ba ni wayan, ba ni wayan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya kaddara rayuwar mu ya kai wannan lokaci a yammaci na ainihin 22 ga watan Shawwal, 23 ga watan Shawwal, na 24 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1442, wacce ta zo daidai da 5 ga watan 6 miladiya 2021. Ubangiji ta'ala cikin horewarsa ya tara mu a wannan waje mai albarka, ya kuma haɗa mu da ainihin wato malamanmu na cikin gari da ma na wajen gari, ba don komai ba sai domin gabatar da ainihin wato muhadara wanda kuma kai tsaye ya shafi abin da ake ainihin wato ciki na matsaloli na shaye-shaye a cikin al'umma.
A ina? An zalunce su ko? Kuma ba 'yan ta'addan ba ne.
Kafin mu shiga cikin karatu, muna yi ma babban malaminmu barka da zuwa, a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana shi daga ainihin wato garin Kaduna, wanda tun a shekaran jiya yake wannan gari mai albarka, yake kuma gabatar da karatuttuka daban-daban.
Jami'an tsaro ne suka hana.
Ubangiji ta'ala ya yi masa sakayya da mafi alkhairin sakayya. Sa'an nan muna amfani da wannan dama mu marabci manya-manyan baƙi, musamman kuma ainihin wato malamanmu da kuma shugabanninmu waɗanda muke cikin gari da su a kullum, muke ainihin wato mu'amala da su, muke kai kokenmu wajajensu, suke sauraron mu kuma suke nausar da mu wajen nuna mana abin da yake alkhairi. Ubangiji ta'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka, ya yi ma zuri'a su kuma albarka. Muna ainihin wato amfani da wannan dama mu marabci Malam Musa Husaini, wanda shine na'ibin wannan masallaci na Juma'a mai albarka. Akwai kuma Malam Abubakar Suleiman Alfullati, akwai kuma ciyaman na kwamiti na wannan masallaci mai albarka, Dr. Ahmad Gana, akwai kuma ainihin wato Dr. Ahmad Muhammad, shi ma muna masa maraba. Akwai Malam Ahmad, shi ma muna masa maraba. Akwai ainihin wato limaminmu na kamsu salawat, Malam Mustapha Khalil, shi ma muna masa maraba. Akwai babban malaminmu Profesa Ghani Abdulghani Rashid Abdulghani, wanda shine darakta na academic planning na ainihin wato jami'an jihar Gombe, shi ma muna masa maraba. Akwai ainihin wato jagoran wannan tafiya na da'awa, Dr. Muhammad Lawal, shi ma muna yi masa maraba. Akwai kuma babban malaminmu Malam Muhammad Adam Albani, babban limamin masallacin ainihin wato Miyeti da ke Bolari, shi ma muna yi masa maraba, da kuma sauran malamanmu waɗanda lokaci bai zai bar mu ainihin wato kira ko mu ambaci sunayensu ba, da kuma ainihin wato sauran jagororinmu duka muna yi muku maraba, da kuma al'umma da suka baro al'amuransu domin su zo mu saurari wannan karatu mai albarka. Muna addu'a da fatan Ubangiji ta'ala ya datar da malam wajen faɗa mana abin da yake daidai, kuma Ubangiji ta'ala ya ba mu dama mu yi amfani da abin da za mu ji. Malam Musa Yusuf Asadu Suna, da yawan ku sun fi ni sanin shi wajen gwagwarmaya da kuma isar da saƙonni na addinin Musulunci a cikin garin Kaduna da ma kewaye, musamman kuma ainihin wato babban birnin Sokoto, inda nan malam yake gabatar da tafsiri na watan Ramadan. Malam ya mana tattaki, ya ainihin wato taho wannan gari mai albarka.
Ciyaman na wannan kwamiti mai albarka, Dr. Ahmad Gana, Ubangiji ta'ala ya saka da alkhairi. Malam, muna maka ainihin wato maraba garin Gombe, muna kuma ainihin roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da kai wajen abin da yake magana, abin da zaka faɗa mana na daidai. Abin da za a iya samu na kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gafarta mana. Malam, kana da awa 1 insha Allah wajen gabatar da karatu din, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 23, muna 23 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara 2021, a wannan masallaci mai sunansa Masjidu Al-Khulafa Ar-Rashidun. Abin da aka ce za a yi magana a kansa, ina ganin kamar yana da alaƙa da illar shan kayan maye ne ko? To shi kayan maye da aka ce a yi magana a kansa, illar shansa ga matasa, ba matasa kaɗai ba ne shan kayan maye yake da illa a gurinsu, har wanda ba matashi ba shan kayan maye yana da illa a kansa. Wa inna ma kawai an yi taƙayidin matasa ne, la'akari da kowace al'umma ana gane mustaƙbal ɗinta zai yi kyau ko ba zai yi kyau ba in an kalli matasanta. Da aka da al'umma da Allah ya yi mata taufiƙi, kaga matasanta su ne 'yan gaba-gaba a harkar addini, to lallai ko al'ummar za ta ɗauki saƙon addini za ta kai shi inda na bayanta ba su kai ba. Idan ku Allah ya maɗaukakin sarki yawa al'umma jarrabawa, matasanta suka lalace, to addini kuma generation ɗin da za su biyo ba sai yadda hali. Su kansu Turawa sun yi la'akari da haka. Addinin Musulunci, Allah maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun lura cewa shekaru na samartaka a wajen ɗan adam shekaru ne da suke da tsada, da suke da ƙima, wanda Allah ya ba mu labarin Ashabul Kahfi da zai fara ba Annabi labarin su, sai da ya ce wa manzon Allah: "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata." Suka ce: "Ha'ula'i qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin, faman awlam mimman iftara ala Allahi kadiba." Wannan riko da suka yi da addini da tauhidi a lokacin da mutane suka lalace shine dalilin da yasa sanda aka biyo su za a kashe su, Allah ya yi musu mafita. Bayan ya yi musu mafita, ba su ba ma, karen da ya yi mujawara da su wajen makotaka da su, sai da Allah ya ambaci karen a Ƙur'ani: "Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasi." Sannan sai da suka yi shekara 309 suna bacci kuma Allah ya tashe su. Walabisu fi kahfihim salasami'atin sinina wazdadu tisa. Da haka Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, yake cewa: "Alkhairu kulluhu fi shabab." Rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya shekarunta, alherinta yana cikin samartaka ne. Bayan da ya faɗi wannan, sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Ya Yahaya khudul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya."
Wa tala qawluhu ta'ala qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Gwagwarmayar da Allah ya ba da labari Annabi Ibrahim ya yi a suratul An'am, tun daga wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi wa liyakuna min al-muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Wannan masu bautar tauraro da rana da masu bautar wace tsiya, wannan gwagwarmayar ya yi ta buga ta ne da su a lokacin da yake matashi. Don haka Annabi Ibrahim an yi lokacin da shi kaɗai ne musulmi a doron ƙasa, daga shi sai matarsa. Amfani da lokacin da yana matashi, bai taru da tarin tirin jama'ar da suke kan ƙarya ba. A tun da dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa umarnin cewa ya tsaya kan gaskiya, babu ruwan shi da tarin tirin mutanen da suke kan ɓata. Wannan yasa da Allah ya tashi masa sakayya da yake cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. To daga nan duk wani annabi da zai zo, sai Allah ya sanya tsarin ba zai zo ba sai ta hanyar zuriyar Annabi Ibrahim. Don mai? Dan ya yi amfani da shekarunsa a lokacin da ya kamata a ci ya yi amfani da su. Dan Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina, amma wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi, shiwa Annabi Ibrahim, Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna 'ala al-alamin. Wannan saboda ya amfani da shekarun a inda ya dace amfani da su. Akwai shekarar da na gabatar da tafsiri a Sokoto, wannan hukumar da take lura da abin da ya shafi kayan shaye-shaye ta ainihin wato yi magana, ta rubuto min takarda a rubuce. Suka ce gaskiyar magana, iya abin da suka fahimta, kamar abin da ke faruwa a arewacin Najeriya da gangan ake yin shi don kawai a lalata matasanmu. Saboda kana iya ganin a garin Gombe kaga Inyamuri ya zo ya buɗe shago a yankinku, ko dai ya yi direct ko indirect. Indirect shine sai ya ɗauki wani ɗan yankin, shi abin da zai yi shi shine dealer, shi kuma shine mai siyarwa. Me zai faru? Saboda ya san cewa idan aka siye wannan kayan mayan aka sha, al'ummar da za su lalace ba al'ummarsa ba ce, za su samu matsala. Wani bawan Allah ya ce min yana zaune a wata unguwa, akwai wani cikin irinsu yana siyar da kayan maye a unguwar. Ya ce ranar nan kawai sai shi ɗan wannan ƙabilar ya zo zai sai wannan kayan maye. Ɗaya daga cikinsu yana gefe ya kama shi ya ta duka. Don mai zai zo ya sai kayan mayan? Ai ba don su aka kawo su siya ba. Kun ga abin da gangan ake. Akwai abubuwa da dama da ba mu san su ba, amma daga baya sun shigo cikinmu, kuma sakamakon al'umman mu tana da alaƙa da wasu mutane yasa ake sanin wa'annan abubuwan. Shekaran jiya cikin satin nan na yi magana da wata baiwar Allah tana Amerika, ta ce idan ka ɗauki harkar ta'addanci a ƙasashen duniya, irin safarar miyagun ƙwaya da harkar cocaine da abin da ya shafi Yahoo, ta ce yanzu arewacin Najeriya a zero yake. Manya-manya waɗannan laifuffukan in ka ji shi da sunan Najeriya a ƙasashen duniya, to da ya haɗa yankuna biyu ne, daga yankin Yarbawa inda ya fi yawa sai yankin Inyamurai. Yanzu mutane abin da ba su sani ba, babban hatsarin da ke fuskantar ƙasashen Inyamurai yanzu, matasansu sun daina karatu. Wayannan mutanen da suke kuke kallo, kamar yadda Malam Aminu Kano yake cewa Najeriya ta mutum uku ce: akwai sakarai, akwai mahaukaci, akwai ɓarawo. Ya ce sakarai shine Malam Bahaushe, in ka kama ɗan uwan shi za ka kashe, ka ce miƙo min igiya, To shi zai miƙo maka igiya kamar ɗaurin tankila ka kashe shi. Ya ce akwai mahaukaci, shine Inyamuri, kullum yana amfanuwa da ƙasar amma ihu yake sai an raba ƙasar. Sai ya ce sannan akwai Bayarabe, in kaga ya ce a yi musanya, kawo naka ya karɓi na hannunka, to ya tabbatar cutar ka zai. In ba haka ba ko ba za a yi musanyar ba. To yanzu ku duba haliyan ku gani. Yanzu kwanan nan ba kuna kallo ba, saboda rashin imani, tirela ta shanu da shanun a ciki. Ai ko ba komai ma su ɗauki shanun mana su je su ci mana. Amma saboda dabbanci irin na arne, tirelan da shanun da komai a ciki, ga saniya da ranta an kunna mata wuta tana ci. Duk wanda suke bin social media sun ga abin da ya faru, sun ga abin da ya faru. To ba sakamako wanda kwakwalwarsa ta lalace da ƙwaya ba, ba wanda zai zamanto ba shi da imani irin wannan. To yanzu abin da ke faruwa a ƙasashen su kenan. A binciken da muka yi, abin da ya shafi harka ta tsaro, kun san cewa yanzu wani lokaci ko ta'addanci za a yi, a ɗauko high class a zo a kashe wani, za ku ga asalin aikin ko da kun ga an yi shi da 'yan nan, to ba 'yan nan ba ne za a ɗauko su yi aikin, wa inna masu 'yan nan za su ba da gudunmawa ne, don an ce da ɗan gari akan ciwa akan ci gari. Yanzu mafi yawancin mutanen nan da suke ihu a raba ƙasar nan, wallahi tallahi da za su koma yankunansu, yankin ba zai zauna musu ba. Sun daina karatu matasan, daga harkar ƙwaya sai maganar yahoo, sai maganar ta'addanci na yin ana so a kashe wani aje a kashe shi. Iya abin da suka koma yi kenan. Saboda shi arni yana ganin fa in ya zo duniya bai kuɗi ba, a ala kore ya taho ba, ya zo da gudu zai koma da gudu. Shi kuma musulmi ba haka ba ne, yana sane da cewa Allahu ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shine bambanci tsakanin rayuwar musulmi. Akwai wata yarinya da ta musulunta, tana nan muna kula da ita a organization ɗin sunanta Zainab. Wala in tana baka labari za ka yi mamaki. Kwanan nan yan uwanta sai su kira ta, sai su buɗe mata wuta, sai su ce mata wannan addini da ta je ta shiga su ba su ga amfanin shi ba. Ta je ta shiga addini ba a benefitin ɗin komai addini. Kowa ya ce musu an shiga addini kuɗi ake samu, wallahu alam. Wai su da wannan addini na ta shiga musulunci na musulunci wanda ba ta benefitin ɗin komai, ai gara ma ta je ta shiga ƙungiyar tsafi da za ta samu kuɗi, su ya fi musu. Haka suke, haka take zuwa tana ba labarin irin ƙalubalen da take fuskanta tattare da 'yan uwanta. Mai gabatarwa ya ci awa ɗaya, kuma ga shi magana za a kan shan kayan maye. To zan gwada zan gani. Ita dai alkamru, malamai sun ce ismul lisharabil ma'ruf, suna ne. Wani ya ce awa 3 ko? Wato suna ne na abin da ake sha wanda yake sananne. Malamai sun ce an riƙo wannan madda ta khamara allati tadullu ala taghtiyati, wacce take nuni akan rufe abu, wal mukhalatatu fi sitirin, da kuma ainihin wato a yamutsa abu a ɓoye. Al-imam ar-Ragib al-Asfahani a littafin sa al-Garib fi Mufradat al-Qur'an ya ce aslul khamr shine situr shay, rufe abu. Yace yuqalu, akan ce lima yustataru bihi, ga abin da za a rufe abu da shi sai a ce masa khimar. Shi yasa abin da mace za ta sa a kanta ta rufe sai a ce mata khimar. Yace wa summiyal khamru bidalika likauniha mukharatan lil aqli. An kira giya da wannan ne saboda zaran dan adam ya sha ta ya matsa hankalin za ta yi, ta rufe hankalin, abin da zai sa ya fahimta ya amfani ya ƙi. Sannan za mu ga cewa ni'ima mafi girma da Allah ke wa ɗan adam bayan kasancewarsa mutum, bayan musulunci, to ni'ima mafi girma shine a bakka da hankalinka. Shi yasa idan kai tatabbu'i ayoyin da suka yi magana akan hankali a Ƙur'ani sun kusan ayoyi guda 100. Wani lokaci Allah ya kira hankalin da al'aqlu, wanda asali sun ce daga turken dabba ne da ake ɗaure abu, wanda dabba idan ka ɗaure ta a turki shi yake sa ɗaurin ba za ta gudu ba. Da haka yadda ka san in an ɗaure dabba a turki Ba za ta iya guduwa ba. To haka hankalin ɗan adam yake sa shi yi abin da ya kamata, ya bar abin da bai kamata ba. To ya sha kayan maye, ya zo ya yamutsa abin, kaga shikenan. Duk girman mutum sai kaga sai a hankali, sakare ne. Kaga mutum kuna zaune da shi, a koran nafa muna zaune, sai ga wani matashi ya zo wucewa, ya ce wai yanzu kamar shi a ce ba zai iya zuwa Legas a kafa ba, bayan ga shi can yana kallo, da ya haura can sai Legas. Dan Allah, in ba a ƙofar gida fa, waya za a ce ba zai iya zuwa, gashi can yana hanguwa, da ya tsallaka nan sai Legas ba? Kaga ai an samu matsala. Kayan maye ne ke kawo haka. To da haka yake faɗa, yake cewa a Allah ya faɗa, ya ce: "Qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Sai ya ce: "Wal yudribna bi khumurihinna ala juyubihinna." A istilahi na malamai, kamar yadda shi Ragibul Asfahani yake cewa, alkhamru ismun li kulli muskirin, suna ne na duk wani abu da za a sha ya sa maye. Wa inda ba'dihim, a wajen wasu malamai, ismun lil muttakhadi, suna ne na abin da ake riko, min al inabi wat tamri, na inabi da dabino. Yace lima ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallama al khamru min hatayn shajaratayn an-nakhla wal inab. Yace saboda Larabawa suna faɗar wannan magana. Wannan ta'arifin da malamai suka bayar kenan, cewa duk wani abu da za a sha ya sa maye, ya matsa hankalin ɗan adam, to a mahangar shari'a wannan abin sunansa alkamru. Duk ko yadda za a yi wa abin dabara aje, saboda mun yadda cewa a babi na shari'ar Musulunci akwai kiyasi. Duk ɗaliban da suke da alaƙa da karatun usulul fiqh sun san babi na kiyasi yana daga cikin babubbuka masu wahala. To akwai almaqisu, akwai almaqisu alaihi. Shari'ar Musulunci da Allah ya saukar da ita tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shari'a ce wacce take shamila, ta dace da Makka da Madina, ta dace da Jaziratul Arab, kuma ta dace da garin Gombe yanzu, kuma ta dace da wanda za su zo ila yawmil qiyamati. To wani lokaci sai a faɗi wani abu kawai sai a je shi a matsayin ƙa'ida. Sai Allah ya ce kawai innamal khamru, kamar yadda za mu zo mu bayani. Menene dalilin da yasa Allah ya haramta giya, ya ce kar a shata? Illa ya haɗa su shine maye. To sai ya zamanto wancan shine al'aslu. To sai mu ɗauko sai mu ajiye shi. Duk wani abu da muka samu idan ɗan adam ya sha yana sa shi maye, sai mu ba shi hukuncin wancan na farkon. Da haka sai ya zamanto an samu almaqisu da kuma almaqisu alaihi. Kuma haka ka'idar za ta ci gaba da tafiya. In ba haka ba, wani zai zo a yi ta rikici da shi, ya ce giya Allah ya ambata, ya ce ina aka ambaci koken aka ce haramun ne? Ina aka ambaci wiwi aka ce haramun ne? Ya ce yana buƙatar ayon wiwi. Kaga gwargwadon adadin kayan mayen da za a ƙirƙiro, gwargwadon ayoyin da yake buƙata a ce masa haramun ne. A'a, kawai sai aka duba kawai mai illar tana sa maye, to duk abin da zai sa maye ya shiga cikin wannan hukuncin. Da haka ya tabbata hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi ya faɗi cewa kullu muskirin khamr, duk abin da zai sa ɗan adam maye giya ne. Wa kullu khamrin haramun, kuma duk abin da yake sa ainihin wato mayen kuma haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka haramun ne shan kayan maye kaɗan ko mai yawa. Ya tabbata hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Annabi yake cewa ma askara qaliluhu ko kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abin da kaɗan ɗinsa in an sha ko mai yawa zai sha maye, to kaɗan ɗinsa ma idan an sha haramun ne. Ka san akwai wanda zai iya cewa to abin in an sha da yawa ne ake buguwa, to tunda sai an sha da yawa ake buguwa, to bari ya sha kaɗan. A'a, sai manzon Allah yake cewa ma askara kathiruhu, duk abin da idan an sha da yawa zai sa maye, to fa qaliluhu, kaɗan ɗin wannan abin shi ma maye ne. To don ku gane illar kayan maye idan al'umma ta saba da su, wallahi sai an ɗauki matakai na gaske wajen magance su. Ko da Musulunci ya zo ya samu cewa Larabawa sun saba da shan kayan maye. To ku duba irin matakin da aka ɗauka kafin a haramta kayan mayan, kai har sai da ta kai fa wajen lallashinsu da haramta kayan mayan, sai da Allah madaukakin sarki ya masa alƙawarin cewa akwai giya a aljanna don su haƙura da ta duniya. Don haka hadisin Allah ya faɗa mana, ya ce mana masalul jannatin lati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in, sannan wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin laddatin lisharibina, dan su haƙura da ta duniya. Matakan da Allah ya dinga bi don ya haramta kayan maye, mataki na farko aka yi suka aka wuce, ba a ce komai ba. Allah a cikin Suratul An'am sai ya ce wa min thamaratin nakhili tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Sai ya ce inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun, dan ku gane alaƙar shan kayan maye da hankali. Da ya ce daga cikin abin da kuke riƙa na 'ya'yan inabi da dabino akwai abin da kuke samun arziki mai kyau. Shi ɗaya ɓangaren sai aka ce masa rizqan hasana, amma mayan Allah bai ce masa rizqan hasana ba, sai kawai ya ce masa sakaran, sai ya wuce. Sannan ya je ƙarshen aya ya ce inna fi zalika la'ayatin, a cikin wannan abin da Allah ke faɗa muku akwai abin lura, amma fa liqaumin ya'qiluna, ga mutanen da yake suna da hankali. Allah madaukakin sarki ya ƙyale su. Muna sane da mataki na biyu shine yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Wannan shine mataki na biyu da Allah ya dinga bi da su, saboda yadda lokacin suka riga suka saba da ita, in aka zo lokaci ɗaya aka ce su bari sannan su yi addini, to wani yana ganin fa da ya daina fa gara ya haƙura da addini. Sai aka dinga bin su mataki mataki. Shi yasa shekara 13 da aka yi a Makka, ƙoƙarin ake yaya za a ƙwaci mutane daga tauhidi. Ba magana ba ce ta kar a sha, wannan ba ita ake ba, don yanayin ya fi ƙarfin wannan. Mataki na biyu shi na uku shine ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku wanda kuka imani, ka kusanci sallah kuna halin maye har sai kun san me kuke faɗa. Duka wannan matakin in an faɗa, daga nan wasu sai su janye, wasu kuma sai su ci gaba da yi. To har aka zo mataki na ƙarshe da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku nisance shi in kuna so ku samu babban rabo. Allah ya faɗa masa ƙararra cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Ba za ku hani ba. Wannan istifham ne da ma'anan fi'il amrin, fa hal antum muntahun da ma'anan intahu kawai, ko hannu ku bari. Kowa ya san a tarihi abin da ya faru a ranar da Allah ya saukar da wannan hanin na ƙarshe, mutane suka dinga fito da giya daga gidajensu, ana zubar da ainihin wato giya ɗin. Wayannan su ne matakan da a musulunci ya bi wajen haramta shan kayan maye. Ƙur'ani ya ba da labari kafin zuwan wannan al'ummar dama akwai shan kayan maye. Muna sane da ƙissas Annabi Yusuf da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa dakhala ma'ahu sijina fatiyan qala ahaduhuma inni arani a'asiru khamran, na yi mafarki ina tatso giya. Sannan a ƙarshe da za su rabu ya ce ya sahibai sijinun amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamran, ɗaya daga cikin ku zai koma ya ci gaba da shayar da mai gidansa abin da ya shafi harkar giya wanda yake kaya ne na ainihin maye. Hadisai sun tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cikin hadisan, yana cewa la taqumu sa'atu hatta la tumtira as-sama'u, alƙiyama ba za ta tsaya ba, za a yi lokacin da sama za ta daina zubar da ruwa. Idan kuma saman ta yi ruwan, to albarkar da ya kamata a samu ba za a samu ba. Kowa ya san yadda harkar noma take a da da yadda harkar noma take a yanzu. Wala tumbitul ardu, sannan ƙasa ba za ta fitar da tsirin da ya kamata ta fitar ba. Sannan wa yaqillul ilmu, ilimi zai yi kaɗan. Wa yarfa'ul ilmu, za a ɗauke ilimin.
Sannan wa yazharul jahl, jahilci zai bayyana. Na faɗa na ce ranar nan a karatun da muke, na ce mutane na ganin kamar karatu ci gaba yake, ba gaba yake ba, baya yake ci, baya yake ci. Saboda idan ka lura da irin malaman da aka yi a baya a ƙasar nan, za ka yi mamaki a irin wannan lokacin ya aka yi suka wannan karatu. Misali, Shehu Usmanu, ɗaya daga cikin ƙannansa, Shehu Abdullahi Gwandu, ya suna sun zo garin Zamfara suna karantar da mutane. Da suka zo suna karantar da mutane, suna haɗa maza da mata su karantar da su, amma maza a gaba, mata a baya. Amma in an zo kafin a fara karatun, ya mutsewa suke. Ya ce a wannan lokacin gari ne wanda jahilci ya riga ya mamaye mutane. Idan an zo, Shehu Usmanu sai ya sa a raba su, sannan sai karantar da su abin da yake mabadi ne na addini. Sannan kafin a rabu ya faɗa musu, ya ce ikhtilaɗin da kuke tsakanin maza da mata ba shi da kyau. Sai wani malami sai ya ji labari ana ce masa Almahir Gwani, sai kawai ya ɗauki takarda sai ya rubuta, sai ya aiko wasu Shehu Usmanu cewa ya ji labarin a majalisinsa suna haɗa maza da mata suna karantarwa, don haka su ji tsoron Allah su bari. Aka zo da baitittukan, aka buɗe aka karanta ga abin da Malam Mustapha, Malam Gwani ya ce: Alaika minna tahiyatun mubarakatun shamamna miskan wa sukkan man yulaquna ayabna fudi qumtun dhirqul jahala la'allahum yafqahuna ad-din wad-duna famna ziyanata liswan liwa'adaka id khalq ar-rijal bi niswanin kafashina la taf'al ma yu'adi lil ma'ayib id lam ya'muru Allahu aiban kana yu'dina wa abiyatul Mustafa bajjun yutammimuha fi amarish ma Zaid al-add yakfina. Ana zuwa ana karanta baitocin aka gama, sai Shehu Usman ya ce sun maƙala li ash-shehu, sai Shehu ya ce anta ya Abdullahi aula bi ijabatihi, kai ya fi cancanta ka bashi amsa. Ya ce faƙultu, sai na ce sam'an wa ta'atan. Nan take fakatabtu ilaihi hadhihi al-abyat. Ba maganan je ka dawo, ba maganan akara makalla bari sai na duba. Yadda ya aiko musu baiti biyar yanzu yanzu, tun da ya ce ya bashi amsa, sai ya ɗauka da irin baharin da ya aiko masa kawai: ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudaka lakin laita tu'dhiruna wa qulta subhana hadha kana butana inna ash-shayatin in ja'u li majlisina hum yabusuna su'al qawla tughyana lasna nukhalid bin niswan kayfa wada kunna nuhaddiru lakin qultu sallamna. Yayi baiti 10 nan take bashi amsa. To ne sai ka duba ka gani wani malami ne yake da irin waɗannan ɗaliban da in an ma malamin su irin wannan tahaddin nan take za su ba da amsa, ba maganin sai sun yi nazari. Suwaye? Gashi nan yana da littafi Albaharul Muhi na nahawu, baiti kusan 4000 ne. Wani ya je ya yi daktora a Azhar akan lugar Larabci, ya zo an ba shi littafin an ce ya karanta, ya kasa karanta muƙaddimar littafin saboda da rubutun warshe aka yi shi. Ya dudduba, ya dudduba, ya ce to wannan wani irin rubutu ne? Ka gani? Yana da littafin Alqawaid al-Fiqhiyya, yayi baiti 1000 a kanta. Yana da Al-Usul wal Furu, yayi baiti 1000 a kan shi. Yana da littafin Miftahut Tafsir, ya karanta littafin An-Nuqaya na al-Imam Suyuti da kuma al-Itiqan fi Ulumul Qur'an, ya matse shi ya rubuta cikin baiti wajen 1200 da wani abu haka yi. To in kana so ka gane girman malami, dole girman ɗaliban shi zaka kalla, daga nan zaka gane cewa malamin yana da girma. To jahilci zai bayyana. Sannan wa yaksuru zina, zina za ta yaɗu. Sannan wa yuksaru shurbul khamr, za a yawaita shan kayan maye, wanda gashi ne yanzu shan kayan maye sai dai abin da ka gani kawai. Hadisi ya tabbata daga Yahya Abi Am an-Nakhai yake cewa sa'ala qauman Ibn Abbas an bai'il khamri wa shira'iha. Wasu mutane sun zo suna tambaya Abdullahi dan Abbas dangane da shan kayan maye da kuma siyar da shi da kasuwanci. Faqala, sai yake cewa a muslimuna antum? Wai ku da kuke man tambaya ma hukuncin siyar da kayan maye da mu'amala da kasuwanci, wai ku musulmi ne ko kafire ne?
Qalu na'am, suka ce mu musulmi ne. Qala, sai ya ce fa innahu la yasluhu bai'uha wala shira'uha wala tijaratu fiha. Duk abin da yake yana da alaka kayan maye, bai kamata ba ka zama ɗan siye da siyarwarsa. Ba a taɓa samun abu guda 10 ba a jere Annabi ya tsine masa albarka sai kayan maye. Ya ce Allah ya tsine wa mai siyowan da wanda aka siyowa, kai hatta teburin da ake ɗora kayan maye sai da Annabi ya ce Allah ya tsine mai albarka, saboda munin da kayan maye yake da shi cikin al'umma. Duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, idan mutum ya sha kayan maye to zai yiwu, zai yiwu. Ku duba ku gani yaran nan, abin da ake so su je su yi na ta'addanci, idan mutum yana watsake za ka ga abin ba zai ba, amma an ba shi kayan maye to abin yana iya yiwa, zai iya yi. Wannan yana daga cikin matsala. Yanzu akwai wani yaro ba kwanaki ƙwaya ce rabi ake ba doki, amma shi je sha guda bakwai. Wala yana gama sha ya ce ga sama nan za ta faɗo, za ta faɗo, za ta faɗo. Ka gani, ka kalli doki fa duk ƙarfinsa fa, a ce abin da rabi za a bashi, amma ɗan adam ya je sha ƙwaya bakwai. Ka san dole a janyo fitina. Ka gani, haka kawai. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Hadisai da dama Annabi ya tsoratar dangane da shan kayan maye da illarsu. Shan kayan maye cikin al'umma yana haifar da ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Sannan yana haifar da al'israfu, wannan dukiya. Ku duba ku gani, in mutum yana shan kayan maye yana da aboki, abokin yana buƙatar ya taimake shi wajen abin da zai ci, amma ba zai yarda ya ba shi kuɗi su ci abinci ba, amma ya yarda su je a zauna inda ake shan kayan maye. Idan yana buƙatar ₦1,000 ta abinci ne, ya yarda a teburin shan kayan maye su sha na 10,000 su tashi, shi na 5,000, shi ma na nawa, na 5,000 su tashi. Kwanan nan wani babban mutum muka waya da shi, ya ce min ya tafi wani kos, akwai waɗanda aka kawo sai musu wato darussa a kwas a nan ƙasar ne. Ya ce akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi, tun da kwas ne da ya shafi kamfani. Ya ce cikin malaman da ake kawo lakcarori, cikin abin da suke faɗa suna faɗa, ya ce abin da ya tashi ƙura a wurin taron kenan. Ya ce wanda suka zo suna lakcocin wasu ba ma musulmi ba ne, amma cikin abin da suke faɗa musu, dole ne sai kowa a cikinsu ya haƙura da shan kayan maye. To su babban tashin hankalin wasu, watakila wani babban ya riga ya saba da kawai yaya za wai ko kaɗan ne ba za a iya sha ba. Ya ce lakcarorin sun ce wallahi ko kaɗan ne, duk wanda ke son ya zauna lafiya ya haƙura. Na ce kaga daɗin musulunci kenan, duk wanda kaga bai zauna lafiya ba to bai ba addinin ba ne. Yanzu ku kalla ku gani wayannan kayan kallace-kallacen nan na batsa, tuntuni Ƙur'ani sai kawo jumla wacce ba ta da yawa, ya ce wa ƙullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Kai aka tsaya iyana, kaga in baka kalla ba kayi me, ka zauna lafiya. To yanzu kun san cewa a ƙasashen Turai yanzu an ƙirƙiri asibitoci yanzu na ba da magani wanda suke samun lalura ta kallace-kallacen nan na banza. Saboda yanzu illar da suka gano kuma ta biyu, wannan kallace-kallacen shi kuma na banza ya fi kuma illar shan kayan mayan. Yanzu yadda dai muke magana yanzu cewa kayan mayan yana da illa wajen lalata ƙwaƙwalwa, to yanzu abin da suka gano kenan. To kaga tuntuna musulunci ya tsari ya ce maka kawai ga ka'ida don ka zauna lafiya. Da haka yana haifar da wannan. Sannan akwai at-tabzir, almubazzaranci. Sannan akwai al-isyan. Sannan akwai almaisar, caca. Mafi yawancin guraren da ake shaye-shaye ba ka rasa gurin da caca. Daga caca kuma sai rigima. Duk kuma inda ake shan wani abu ai caca a gurin, to ba yadda za a yi ka raba gurin da faɗa, don wani da an ci shi fa sai bala'i, sai rigima. Sannan yana haifar da al'irad, bujirewa dokar Allah. Sannan yana haifar da at-tafrit wal ifrat. Idan Allah ya ce a yi abu, mutane su ki, in ya ce su bari, su ki bari. Wanda ya ce su yin, su yi sakaci, wanda ya ce su barin kuma su yi da yawa. Sannan yana haifar da alfusuku, Yana haifar da alfujuru, fajirci, shan kayan maye cikin mutane. Sannan yana haifar da addalalu, bata. Sannan yana haifar da al'isyanu, saban Allah. Duka wannan shan kayan maye yana haifarwa. Sannan in ba a shan kayan maye, yakan taimaka ma al'umma wajen ta samu alistiqama, tsayuwa kan tafarkin Allah. Sannan za ta samu wato quwwatul idrak, ƙarfin riskar abu. Yanzu akwai ɗalibai in jami'a a nan wajen, sun sani cewa yanzu duk course ɗin da yake mai tsada ne a jami'a, ba yadda za a yi wanda ya fara shaye-shaye ka sa shi dai. Abu mafi muhimmanci a rayuwarka na ilimi shine Ƙur'ani ko? Daga lokacin da mutum ya fara shaye-shaye ya lalata ƙwaƙwalwarsa. Dan Allah, wanda ya fara shaye-shaye za ka ɗauko shi ka ce kana so ya haddace Ƙur'ani? Bai yiwa. To haka kuma ka je ka bincika duk kwasa-kwasan da suke masu kima ne a jami'a, za ku ga dukkan ɗalibin da ya shagaltu da shan ƙwaya, to ba yadda za a yi wannan karatun ya iya yin shi. Quwwatul idrak. Sannan atta'a, biyayya, imani yana haifar da wannan. Sannan musuluncin yakan sa mutum ya ingantu, sannan ya zauna akan shirya, sannan jin tsoron Allah da halatto da Allah sanda duk mutum zai yi abu. Abubuwa wanda suke da alaƙa da wannan suna da yawa, kuma kamar yadda aka ce lokacin ba shi da ainihin wato yawa. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari yake cewa ba asani Rasulullahi, manzon Allah ya aike ni, ni da Mu'azu dan Jabal, muka je ƙasar Yaman. Sai Annabi ya ce musu: "Bashara wala tunaffira", kuwa mutane bishara su zo su fahimci addini, kar ku kore su. Sai ya ce: "Wa yassira wala tu'assira", ku sauƙaƙa, ku daina tsanantawa. Faƙala Mu'az, sai Mu'az ya ce: "Innaka tab'athuna ila ardin kathiratil ashriba", kakan aike mu mu je ƙasar da yake mutanen ta ababen da suke sha yana da yawa, yaya za a yi? Fama na shirabu, to me za mu sha? Ƙala, sai manzon Allah ya ce: "Ishrabu, ku sha, amma wala tashrabu muskiran, duk abin da kuka san yana sha maye ka ku sha. Wannan wala tashrabu laɗin tunda annahiya ce, hani ce, muskiran kuma na kira ne a siyaƙi na hani, yana nuna duk abin da ka san yana sa maye a duniya, Annabi ya hana, ya ce kakka sha, ka daina shan shi. Wannan yana ciki. Sannan ko malamai sun haɗu cewa duk abin da Allah da Annabi suka hana, ko ka sani ko baka sani ba, akwai maslahar da kai aka ce kakkai abin, shi yasa aka hana ka. Kuma za ka ga in mutum ya ƙi bari, to zai jira ya ga aƙibar abincin daga duniya kafin ya tafi ainihin wato lahira. Wayannan suna nan da yawa, da kuma hadisin da Annabi ke cewa: "La tadhhabu layali wal ayyam hatta tashraba ta'ifatun min ummati al-kham yusammunaha bighairi ismiha." Mutane za su yi ta shan kayan maye, sannan sai canza masa suna, kamar yadda yanzu muke gani. Mutum yana shan giya, sai a ce ma giyar mai ruwa. Ba haka ake yi ba? Sai a sa mata ruwa. Sai ka zo ka ga mutum ya buɗe shago a unguwarku, sai ka an zo ana ta siyan abu a sassinke, ka gane me ake siya. Yanzu ka duba ga abubuwan da aka mayar da su suka koma suka zama ainihin wato shan ababen shan kayan maye. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Shan kayan maye matsala ne ƙwarar gasken gaske ga al'ummar mu, wanda idan lokaci ya bayar, wanda zan yi ƙoƙari in gaggauta in faɗa abubuwa kamar haka. Illar shan kayan maye, wato abubuwa uku ne ake gudu game da waɗannan illar shan kayan maye. Abubuwa guda uku ake gudu game da su shan kayan maye. Na farko, shigar mata kan harkar shaye-shaye. Yanzu kun san abin da ke faruwa, wato ba ma matasan ba fa, yanzu mata da 'yan mata shigar su cikin harkar shaye-shaye yanzu shine abu mafi hatsari. Yanzu kwanaki akwai bikin da aka je wani gida, sai aka sace wani abu. Da aka sace wani abu, garin binciken waye satar, sai aka tare, aka ce kowa ba zai fita ba sai an lalabe jaka kowa. Wala ana zuwa, matan da ake ganin suna da mutunci, wasu ba ma 'yan ƙanana ba ne, ko da aka zo jakar su ana zazzagewa, sai ga kwalaban tattalin da fakalin da waye da waye a ciki. Kai da kai muka je Gashuwa, Malam Usman, wani malami ya ce da dai wannan bayani, ya ce aka rawa kalla, Allah ya taimake ni. Ya ce ni wata mata tana shigowa gidana, wajen mata na ban san ta ba.
Ya ce, to kaga tunda harka ce ta mata, ba kowane abu za ka matsa ba. Ya ce kwana 2 kawai sai na daina ganin mata. Sai na tambaye ta, ce a ya me faru na daina ganin ta? Sai ta ce, sai matar shi ta ce, ai faɗa maka da ita. Ya ce, me ya haɗa ku faɗa da ita? Sai ta ce, ba kana ganin tana shigowa ba muryar ta kamar na maza? Ya ce, sai ta ce, ai wannan muryar nata kamar na maza ba halitta ba ne, shaye-shaye take yi. Ta ce, ni kuma abin da ya sa maka ɓata da ita, kai baka sani ba, ƙoƙarin ta tura ni cikin harkar shaye-shaye. Kaga in ba dan Allah ya tsare ba, to da yana karantar da mutane addini a waje, wata rana kawai sai dai zai ga matarsa ta yi mankas kawai. Kaga magana ta lalace. Sannan abu na biyu, shigar ƙananan yara harkar shaye-shaye. Kun ga in aka ce muku mata, sannan matan na aure ne su shiga harkar shaye-shaye, sannan ƙananan yara su ɗauka. Sannan sai abu na uku, shigar matasa cikin harkar shaye-shaye. Wallahi wa'annan category ɗin uku, mata da matan aure, ƙananan yara, matasa, idan suka rungumar harkar shaye-shaye cikin mutane, wallahi sai al'umma sai dai yadda hali kawai. Wayannan su ne matsaloli. Kayan, wato abin da ya shafi wannan matsalar kayan samaye suna da yawa a nan ainihin wato ƙasashen namu, kuma kullum ƙaruwa suke. Akwai na gargajiya wanda wasu za ka ga a gurin karatu in na faɗi wasu sukan ce a daina faɗa, don daga nan wani abin da bai ma san kayan maye ba ne yana shan mayen, in ka faɗa to daga nan zai ce to ya kamata ya je ya haɗa kaza da kaza. Kamar yadda wasu malamai da suke da alaƙa da ruƙa, idan sun zo faɗar hanyar da ɗan adam yake bi ya mu'amala da aljanu, in sun faɗi ɗaya, biyu, uku, sai su ƙi ƙarasa sauran. Saboda kana ƙarasawa wani zai ce ƙarya ne, bai yadda ba, sai ya ji ya gwada ya gani. Akwai waɗanda a ɗabi'a su in ka ce masa nan kwanar ana mari, to ba zai taɓa yadda da gaske ana marin ba, sai ya ji an falla mai mari ya dawo. Wallahi wata ina ɗin to wani duk yadda zaka ce mai abu yana da illa zai ce bai yadda ba, shi fa sai ya gwada ya gani. To wani kuma daga gwadawan ya samu jarrabawa. Kun ga daga ciki misali akwai karas. Kaga ba kowa ba ne ya san me ake ce ma karas, amma su da suke sha sun sani. Sannan akwai marijuana, sannan akwai ainihin wato bahanja, akwai daja, akwai yarmo, akwai Indian hemp haka suke cewa, sannan akwai kaya, sannan akwai igbo, sannan akwai stone, sannan akwai hashish, sannan akwai ganja, akwai grass ds. Wayannan duka suna da ainihin wato ciki abubuwan da ke ake amfani da su a matsayin kayan maye a nan ƙasar. Kun ga akwai burkutu ta hatsi ko, sannan akwai bammi wanda ruwan kwakwa ne wannan, sannan akwai kashin ƙadangare. Ka ji bala'i. Wannan fa darbejiya Allah bai yi ta fadan a sha abu ba, amma akwai wanda sun san yadda suke ɗebo darbejiya ‘ya'yan su haɗa sai sun mayar da shi kayan maye. Akwai ‘ya'yan darbejiya. Sannan akwai abin da ya shafi zakami, suna ce masa babba juji. Sannan akwai abin da ya shafi bini da zugu. Wannan bula da ake sawa da a kayan wanki a kaɗa don kayan ya canza, to wasu sai da suka zo suka mayar da shi ya zama kayan mai saboda masifa da bala'i. To suna nan da yawa, sun kai wajen kala 40. Ni ma ba nan faɗe su ba, ku kalla ku gani. Daga ciki akwai gam. Wannan na ne takalmi ba gam. Akwai shalusho ɗin wajen kala huɗu ne. Akwai wanda asali ake yin faci da shi. Wannan da ake shigowa da shi suna sha, asali ba an yi shi ba ne don faci ne, ana shigo da shi ne don shi ya su lalace yaran. Sannan akwai madarar su kudai. Yanzu za ku ga yaro da ledar ruwa kamar fiye wata yana sha, saura ragowar ruwan ya ƙi ƙarasa. Kai za ka ɗauka ruwa ne yake sha ya rage, ya riƙe leda yake amfani da ita. Ko ka ga mutum da gwangwanin madara, ka ɗauka ya sha madaran ne in raguwa ta ƙarasa ya riƙe kafin ya ƙarasa. Madarar su kuda ya ce yake tsotsa a ciki, iskar ta ake ja.
Sannan kuma suna sane da cewa idan ka kwanta kai kuskure ka bar ledar a bakinka, ko yaya ruwan ya zo ka haɗe, tafiya lahira za ka yi. Amma saboda bala'i haka mutum zai sa abin a bakinsa yana zuƙar iskan a hankali, a hankali, a hankali. Haka suke. To ku duba ku ga yadda ake shigo da shalisho ƙasar nan kawai saboda yara su sha su lalace. Saboda haka wannan yana ciki, suna nan da yawa, sun kai wajen kala 40 wayannan kayan maye. Wato illar shan kayan maye yana da matsala. Na farko, sanya buguwa, mutum zai bugu, kamar yadda Malam Albani ya faɗa a garin Ciledi, ya ce mutum sai ya tashi daga duniyar mutane gabaki ɗaya sai ya koma duniyar dabbobi in mutum ya riga ya sha kayan maye. To buguwa yana ciki. Kuma wallahi ko turawan nan su kansu sun riga sun gane cewa da gaske kayan mayen nan yana da illa a jikin ɗan adam. Amma sai dai kawai ɗan adam, mutum ɗan audu mugun ice, ko ka mutu sai an ɗaure ka. To sun gane cewa abin yana da matsala, amma tunda abu ne na lalacewa dole sai an yi. Abu na biyu, bayan mu sanya buguwa, sanya ainihin wato ruɗuwa, ruɗewa. Sannan abu na uku da shan kayan maye yake da shi na illa, shiga hali matsananci a lokacin da mutum ya sha kayan mayen. Sannan sanya ainihin wato matasa bacci, idan na buƙatar bacci ne mai tsanani, in wanda ba a buƙatar bacci ne, duka sun san me ya kamata su shanya. Sannan sanya ainihin wato wannan abubuwan yana ciki. Za mu ga cewa duk harkar laifuffuka in za a yi, wani lokaci hatta fulanin nan da ake amfani da su a wasu gurare, za ka ga Bafulatani yana daji, ka rasa sanin ta ina ya samu alaƙa da kayan maye. Wanda suke amfani da shi sun gane in ba kayan mayen aka ba shi ya sha ba, hankalin ya kauto, rashin mutuncin da ake so ba zai iya yi ba. Sai a ba shi kayan maye ya bugu, ya zama tobe da imani. Yanzu kwanaki wani da ya sha kayan maye, ba mamarsa da babansa ya je kashe ba. Wani da ya je ya sha kayan maye ya shigo kwanaki, haka ya zo ya samu mamarsa ya lafta mata sara, ya samu kanwata ya sare ta. Rago yana ɗaure, rago bai san ha ba, ya lafta ma ragon sara. Kaga kayan maye yake kawo irin waɗannan abubuwan. To gaskiya a gurguje saboda lokaci, idan har matasa a kowane suka koma harkar shaye-shaye, zai haifar da matsaloli kamar haka. Shaye-shaye na haifar da rashin bin doka. Duk abin da za a sa na doka a ce mutane su yi ko su bari, in dai ana shan kayan maye, wallahi ba za a iya kiyaye dokar ba. Don wani ko kashe shi za ka yi sai ya yi. Akwai titin da ba abin wanwai. Ranar nan wani da ya je sha kayan maye kawai ya biyo wanwai ɗin, kuma ya bazo da gudu. Kai kana ganin yadda ya bazo da gudu, kuma kowa ya san wanwai ne ba a bi, wala kowa kauce mai kawai yake. Da ya taho ya taho ya ga kowa yana kauce mai, ba wanda ya yadda a buga, yana kai ƙarshe sai ya tsaya ya buga mota ya ce, "Ashe ni sarki ne." Sannan aikata miyagun laifuka yana haifar da haka. Sannan kawo cikas ga ayyukan raya ƙasa, aikin tsaro, shan ƙwaya yana haifar da duk abin da za ku kawo na bari a raya al'umma da ƙasa. Wallahi in dai society ana shan ƙwaya ya zamanto kuma akwai su da yawa, za ku ga cewa idan a wannan abin zai amfani al'umma, wani saboda ya sha ƙwaya yana buƙatar ya ɗan yi amfani da wani kuɗi bai samu ma, suna iya zuwa aje a haɗo kai a ɓaɓɓake abin, aje a salwantar da shi, su karɓa abin da za su karɓa. Al'umma ko za ta rasa uhu, su da inda sun biya buƙatar su na shan ƙwaya ba matsala ba ne. Sannan wato daga ciki rashin tarbiyya yana haifar da wannan, zai haifar da rashin tarbiyya. Ku duba ku gani, duk society da ake shan ƙwaya, kayan maye a area, za ku ga 'ya'yan mutanen yankin suna cikin hatsari. Dan in kaga ɗanka ya taso ya sha a yankin, sai dai in Allah ne ya tsare shi. Saboda wani daga aiken shi, to daga nan zai fara a kaɗan kaɗan, a haka wani zai fara. Sannan daga ciki Lalacewar nasaba, lalacewar nasaba. Nawa ne zaka ga saboda sun sha ƙwaya su zo su samu 'yar mutane su mata fyaɗe na ba gaira ba dalili, kuma ƙwayar ce da ba su sha ba da ba za su yi haka ba. Yana haifar da haka. Idan ana so a magance wa'annan matsalolin, to yana daga cikin matakan da za a ɗauka na farko shine wa'azi daga malamai. Malaman addini su tashi wajen wa'azi da karantarwa cewa wannan abin ba shi da kyau, shine abu na farko. Sannan abu na biyu, bayyanawa da hukuncin shan kayan mayen nan. Bayan wa'azin, ta wajen wa'azin ai ƙoƙari bayyana hukuncin ko a lahira idan mutum ya mutu yana sha, me matsayinsa a gurin Allah. Wani lokaci sanin mutum makomarsa a gurin Allah yana cikin dalilan da zai sa ya gane hatsarin da yake kai, abin fa da yake kai ba na kirki ba ne. Sannan abu na uku, akwai gudunmawar iyaye da 'yan uwa da za su bayar wajen hana yaɗuwar shan kayan mayen nan. Na buga misalai da dama kwanan nan akan magana akan yadda tarbiyya ta lalace yanzu. Da aka ga da idan kai ne babba a gidanku, babanka yana da mata huɗu, ko da akwai wanda ba uwa ɗaya kuke da su ba, uba ɗaya ne, to kana da damar hukunta kowa a gidan kuma ba wacce ta isa ta yi magana. To daga baya abubuwa sai suka zo suka fara canzawa. Kai kana da ƙannai, ka ladabtar da su, duk abin da kowa ya ka hukunta shi ba mai magana. To yayanka sun fara tasowa, sai matarka sai ta zo ta shiga tsakiya. Kai a da jiya idan ƙaninka ya maka abu ka hukunta shi, ba mai cewa komai. Kai kuma ɗanka ya yi abu, ƙaninka wanda kuke uba ɗaya ya hukunta shi, ko uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka je ka samu ƙanin naka ka ce ka fita har ka ɗana, wallahi kakka sake taɓa min ɗa. To daga nan shi kuma sai ya ja layi, sai ce to ɗanka ɗanka ne. Da haka duk abin da zai ga yaron ya sai zura min ido, babu abin da ya dame shi, tunda ka mai ka shedi ka ce ya kiyayen maka ɗa. To gudunmawar ainihin wato iyaye da ƴan uwa. Sannan akwai na huɗu, gudunmawar ƴan unguwa. Duk unguwar da aka taru ana shan kayan maye, to ƴan unguwar su yi ƙoƙari su taru su tarwatsa gurin. In ba haka ba, ku duba za ku ga cewa mafi yawanci da aka taru ana shan kayan maye, to za ku ga watakila asalin masu shan ba su wuce kaso 1 ba 'yan unguwar, kaso 9 daga wasu gurare suka taru aka yi wannan yawan. To za ku ga in ba a hana ba, a hankali a hankali, to wannan abin sai ya ɗabi'antu da yara da yawa, abin ya taso ya musu tasiri. To wani lokaci sakaci da al'amru bil ma'arufi wannan hai anil munkar cikinmu yana haifar mana wannan matsalar. Banna ta fara tun tana ƴar ƙarama. Mu taru a unguwa a yi mitin, ya za a magance matsalar. Ta yi wanda ɗansa ke sha, in an kira shi wajen taro, ko wanda ya fara assasa abin, sai ce an sa wa ɗan shi ido, ai ba ɗansa ba ne kaɗai yake matsala a unguwan nan, kowa yana da matsalar ɗan nasa mana, kowa ya je da tashi matsalar mana. To daga nan sai kaga abubuwa sun riga sun lalace. To gaskiya na cikin matakan da za a ɗauka, musamman akwai abubuwa da dama wani lokaci idan ba mutane ba ne suka tashi su magance wa kansu su, wallahi gwamnati ba za ta iya magance muku ita ba. Kuna iya kafa ƙungiya ma, ku yi mata rijista da gwamnati, ku sa mata suna. Wajen wannan ƙungiya tana da alaƙa da ɗauke da unwani shine kula da tsaron unguwa. Ku je ku cika duk ƙa'idoji a zo ƙarƙashin kula da tsaron unguwa, to wannan abin zai kawo matsala a unguwa. Da zaran an fara, ku yi maganin abu. Wannan yana ciki zai taimaka. Sannan bayan wannan, ilmantar da koyar da ilimin wato sana'a ga matasa zai taimaka. Akwai yaron da na sani, shi ba shaye-shaye yake ba, amma in alayanmu sai a damba da shi sau 8 a wuni. Da na karyo kwana, wallahi ran ana faɗa da shi. Amma yanzu da ya samu aikin yi ya yi gaba, yanzu sai a yi wata 6 ban magan shi ba. To samar da wato sana'o'i yakan taimaka wajen yaƙar wa'annan shaye-shaye. Sannan yana ciki wato akwai kakkafa ƙananan masana'antu. Sannan yana cikin abin da zai taimaka, akwai abin da ya shafi baiwa hukumomi wanda wannan abin ya shafa Yin aikinsu yadda ya kamata na NDLEA. Ba ko hukumar da aka kafa ba don shigo da miyagun ƙayuka. To babban matsalar mu a Najeriya, babu waɗanda suke kawo cikas, wasu daga cikin lalatattun 'yan siyasa. Kowa ya sani, abu ne wanda yake a fili. Na je na zauna da wasu jami'an tsaron, abin da za su yi maka kuka kenan. Wannan jami'in tsaro ne, civil servant ne, matsayinsa ba appointment ba ne, amma yana jin tsoro. An kama wane da laifi, an kama wane da laifi, wane wani sai ya bugo waya kawai ce a sake shi. Idan ka ce ba za ka sake shi ba saboda ka same shi da laifi, gobe kana ji kana kallo za ka tattara ina ka ina ka bar ofis ɗin, don ya san ta inda zai biyo ma. Wallahi 'yan siyasan mu ya kamata su ji tsoron Allah. Allah da kuke ganin sa ba azzalimi ba ne. Yanzu mu kwanan nan na ga wani yana magana banza a Kaduna. Wani ya yi rubutu yana cewa wai ba wanda ya ce wai ɗanka wasu ya yi ilimin boko ga baki ɗaya. Saboda haka wannan shine dalili na ya halatta kuɗin makaranta yana naira 20,000 da wani abu ya koma daga 150,000 zuwa 300,000. Shine dalilinsa. Na ce amma kun manta alkawarin da kuka wa mutane a baya, kuka ce ɗan talaka kowa sai ya yi karatu? Kun manta? Na ce hadisan Annabi gashi nan suna aiki, ya ƙuluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'mar. Abinda suka faɗa, abinda ba za su aikata ba, abinda ba shi aka sa su ba shi za su yi. Haka suke a gani. Kuma shi wanda yake wannan magana fa ya ce ɗan talaka ba dole kowa ya karatu ba, uban shi bai ban mai ko sisi ba ba, da kuɗin gwamnati aka ɗauki nauyin shi ya yi karatu. Sanda yake da idan ana lissafa ma a arziki a da baban shi bai ciki, amma ya zo yana cewa wai ba dole ba ne kuwa, wai ya kamata a dangi a haɗu ne a ɗauki nauyin ɗaya a biya masa kuɗin makaranta ya je ya karatu. Haka suke faɗa. Sai suka ƙyale. Ta yaya za a yi wa'annan matasan yanzu? Yanzu akwai wa'anda sun kai shekara ta uku, za su tafi ta huɗu, za su gama karatu. Duk wanda ba tarbiyya yake da shi ta addini ba, ya san Allah, daga lokacin da aka yi hana shi karatun nan, to zai yi tunanin ya zai san mamma kansa da mafita. Kuma to mafitacce ba za ta zama wa al'umma alheri ba, ba za ta zama ba. To yana ciki. Sannan yana cikin abin da zai ainihin wato taimaka a ba ita wannan hukuma dama. Na rantse da Allah, a cikin garin Gombe duk inda ake sai da kayan maye da mai siyarwa, wallahi babu inda ba a san wanda yake yi ba, kuma babu inda ba a san wa ke siyarwa, kuma babu inda ba a san ta ina ake kawo mai ba. Wallahi an sani. Ka rabu da jami'an tsaro, in sun tashi za su yi aiki da gaske za su yi. Amma lokacin su kansu za su yi maka complain, sun tashi za su yi aiki, sai a ce a kyala wani, ai yana da alaka da wani, yaron wani ne a siyasa, in an taba shi akwai matsala. To su kuma suna, mutum yana ganin cewa a kar ya taba ka ya tabo matsala, yana sane da matsalan, sai ya haƙura, sai ya ƙyale ka. Amma wallahi an sani. Sannan yana ciki abu na gaba, sannan shirya taruka, ƙara wa juna ainihin wato sani ga matasa. Sannan hukunta masu wato fatautin da shan kayan maye in an samu. Yanzu a Saudiya kana shiga da kayan maye sun kama ka, to za ka gane kuranka. Da ta tabbata, bincike ya tabbatar, sai a zo da kai a gaban mutane, a duka kawai, a ɗauko irin wannan takobin ka ɗau ga yawa jini na wuce, ka duka kawai su sauke ka. Kana ganin amma wani haka, to gobe dole za ka kiyaye kanka. An gani? To hukuntawa ba hukunta munan, kaga an hukunta, to watakila wanda yake yin harkar ya samu matsala da wani ne, sai a huce haushi a kansa. Sannan ƙungiyoyin lafiya suna da gudunmawar da za su taimaka su ba da gudunmawa akan wannan. Sannan yana ciki wato abin da zai taimaka a tsananta wajen hana shigo da ƙwayar da ɗaukan mataki akan masu shigo da ita zai taimaka. To gaskiyar magana, yana cikin abin da yake kawo barazana ƙwarai wajen shan kayan maye.
Duk ɗan siyasar da kuka sani, mafi yawancinsu ɗaiɗai ne wanda ba shi da 'yan bangan siyasa. Haka ne? To sai ku duba ku gani, matasan nan idan za a fita kamfen da su, don Allah, wanda suke jagororin kamfen ɗin nan ne, ba su suke ba su kuɗin ƙwaya ba, ba su suke ba su kuɗin da za su ci abinci ba. Sanda za a fita kamfen ɗin nan, makaman da suke ɗauke da su, su barandami da takobi da adda da fafale da tsitaka, a ɓoye suke ɗauke su ko a bayyane suke fitar da su? Don Allah, waɗannan shugabannin namu sun sani ko ba su sani ba? Sun sani. A bayyana ke yin wannan. So duk irin kuma matakin da za a yi ƙoƙarin a ce a yi kaza, a yi kaza, idan ba shugabanninmu sun tsaya ba da gaske suke so a magance matsalar nan, wallahi ba za ta magance ba. Amma idan suna da interest akan cewa yaran nan su gaba da shan ƙwaya don su ci gaba da amfani da su, to za ka ga abubuwa sai a hankali. Kuma wallahi saƙon da muke faɗa muku daga ƙarshe shine Allah ba azzalimi ba ne. Ba za ku taɓa kashe rayuwar 'ya'yan wasu ba ku hana su karatu, ko kuma Allah ya bari rayuwar 'ya'yanku ta albarka. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Da haka kiran da muke yi, dukkan wanda yake yana da madafun iko a gwamnati, musamman gwamna a jihar shi, musamman shugaban ƙasa a ƙasa, wayannan kayan na laifuffuka kowa ya san inda ake shigo da su, an san wayanda ke shigo da su, an san ina ne inda ake rarraba wayannan kayan. To idan ana so a magance matsalolin, ana iya magancewa. Da haka muna kira zuwa gare su su ji tsoron Allah. Wayannan matasan da suke tasowa amana ne. Duk abin da zai zamanto hanya ce ta kaiwa zuwa ga su alaka da kayan maye, gwamnati ta ɗauki matakin doda abin da rufe shi da hana shigowarsa da hana walwalarsa cikin jama'a, yana cikin abin da zai sa al'umma ta zauna lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Saƙona zuwa ga matasan su kuma na ƙarshe shine su sani cewa idan ka ga mutum a rayuwarsa ya kai dattijo ko tsoho yana shan wahala, rayuwarsa ta ƙasƙanta, ta wulaƙanta, to ya ƙi yadda ya haƙuri ya sha wahala lokacin da yake matashi ya gina rayuwar, don sanda shekaru zai ja ya huta, shine abin da ya jefa shi cikin wannan matsalar. Kada ka kuskura kana matashi ka tsaya ka yi ƙoƙari. Mafi wawancin mutane shine wanda zai lalata duniyarsa da lahirarsa don duniyar wani. Kai da ka zo ka tsaya aka je aka yi rashin mutunci da kai akan kuɗi wanda yake tafi da ka ce wanan sai ya zama, da ya zama kai mai ka zama, da ya ce da ka ce sai ya yi, da ya kai mai kai, babu abin da kai ba. Saboda haka ku ne farkon wanda ya kamata su matasan su yi makansu faɗa, su dawo su yi makansu tunani. Kai yanzu ya ɗauke ka ɗan banga kuma na siyasa, ya baka ƙwaya ka sha a daidai lokacin da abin da ake na kirki ne, to ya kamata ya ɗauko ɗan shi ya sa a gaba, sai ɗan ya jagorance ku. Ɗazu na ba da example a karatun da muka yi a Duku, na ce Malam Bakar Gumi da ya ce mutane su shiga aikin tsaro a ƙasar nan, da ya faɗa, da yake yana da itikadin abin da ya faɗa daidai ɗin ne, don ya ba duniya misali, sai ya ɗauko wasu daga cikin 'ya'yansa sai ya sa su aikin soja don mutane su koyi da shi. Don wayannan mutanen abin da suke na arziki ne, sun yarda da gaske arziki ne. To abin da ya kamata su yi shine su dinga ɗauko 'ya'yansu su sa su a gaba, sai 'ya'yansu zamanto su ne jagororinku wajen bangar da shan ƙwayar. Amma tun da kaga sun ɓoye 'ya'yansu, ku suka sa suka bar 'ya'yansu a gida ko suka tura 'ya'yansu karatu, to sun yadda da cewa abin da ake ba na arziki ba ne, shi yasa ba su yadda 'ya'yansu su jagorance ku. So kaga kai yanzu ka zama ɗan bangashi, haka ne? Shi kuma ɗansa yana can yana karatu, kai ka haifi ɗa. To haka yake so ka taso, ɗanka shi ma ya taso ya zama ɗan bangan ɗansa. Haka ake za a ci gaba da tafiya. To wannan abin Idan kuka lura da matakan da ake ɗauka yanzu, wallahi matakai ne a wasu gurare ana so da ƙarfin tsiya da ƙarfin bala'i, in dai famulin ku talakawa ne, a bankara ka, kai da kanka ka ce maganan karatu ba ka haƙura da shi, a baka kawai ka san yadda za ka yi ka ci gaba da neman na abinci a rayuwarka. Maganan karatu ka haƙura da shi, ka bari. Na yi maganan nan a gurare da dama, na ce wanda duk ya kalli Najeriya zai ga cewa sun kasa ta gida uku yanzu: masu kuɗi, ya ibadiyar lazina amanu, sannan sai masu mulki. Na ce in ka kalla za ka ga nan wajen duk wanda ya yi firamare ya gama shekara 20 da ta wuce, idan ya koma firamarin ba yadda ya same ta zai batta ba, yana koma zai samu ta ci baya. Kaga firamare ɗalibai na zama a ƙasa, malamin yana zama a kan windo, haka za a yi karatu. Su kuma fa wanda suke wannan maganan, ba wanda fa baban shi ya kashe mai ko sisi ya yi karatu. To sai aka zo aka kashe makarantun gwamnati, sai aka yi private school. Wataƙila in kuka haɗa yanzu 'yan majalisunku na jiha da ciyamomi da duk wanda za a ce maka wane ne, sai ku duba ku gani makarantar da 'ya'yan talakawan ke karatu nan ne makarantar da 'ya'yan su ke karatu, ko makarantun daban ne? Daban ne. Amma da ai ba daban ba ne, haɗe ne ko? To sai suka kashe makarantun gwamnati, sai suka yi nasu private. Haka asibitoci aka yi. Galibi kakan je asibitin gwamnati ne yanzu in baka da zaɓi. Na je wani gari cikin jihar Zamfara, an ɗauki mara lafiya an kai shi asibiti, asibitin gwamnati ba wuta, gashi an kawo shi da daddare, ba janareto, aka zo aka kwantar da shi akan gado. Ashe akwai wata ƙatuwar kunama aka kwantar da shi a kanta. Billahi lazi ta dinga harbin mutumin nan, ana cewa wai zafin zazzaɓi ne, wai zafin zazzaɓi ne. Ko da aka ankara sai aka ga shi akan kunama yake kwanci. Wannan shine sababin tafiyarsa lahira. Ka gani a nawa ne za a zo asibiti sai an shiga ɗakin tiyata ana wa mace operation, a ce an ɗauke wuta asibiti, sannan babu janareton da za a tayar a ci gaba da aiki. Nawa ne ya faru? Ya sha faruwa babu iyaka. Sai suka yi wannan, suka kashe asibitocin gwamnati aka yi na kuɗi, aka kashe private school, makarantun gwamnati aka yi nawa, haka aka yi. Sannan kuma kullum ƙarya ake ta yi, talaka talaka, kullum ba da sunan talaka ake cewa ba za a inganta rayuwar talaka. Sai kaga duk abin da za a fito da shi ba zai taimaki mutane ba, ƙarawa mutane matsala zai. To mutane su su ƙoƙari wajen taimakawa kansu, musamman matasa, musamman 'ya'yan waɗanda suke talakawa ne, su duba girman Allah wajen su dawo su yi makansu faɗa, su yi makansu ƙiyamun laili, su haɗa har da ƙiyamun nahari ma, da ƙiyamun laili da ƙiyamun nahari mutum ya haɗa. Mafi ƙaranci mutum ya san yadda za a iya tafiyar da rayuwarsa wajen ko bai taimaki kowa ba, to kar ya zama matsala ga kowa. Amma da zaran ka je ka kutsa ma harkar shaye-shayen nan, to za ka ga kai kanka matsala ne ga kanka, sannan kuma sai ka zama matsala da wani. Don wallahi mafi yawanci za ka ga mutum da wuya ya iya aikin da zai iya riƙe kanshi, sai ka ga taimaka masa ake gurin riƙe shi in ya faɗa harkar shaye-shaye. Da haka Allah ka tsare mu da waɗannan miyagun ayyuka. Ana nuna min lokaci yayi. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta to. Bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya gabatar mana da karatu cikin takaitaccen lokaci, abubuwa da yawa, saƙonni da yawa sun isa, musamman ma kuma gaba na ƙarshe na ainihin wato mafita, yadda al'umma za su fita daga cikin wannan matsala ne. Allah Ubangiji ya fitar da mu daga cikin wannan matsala ne, ya gyara mu, ya gyara matasan mu gabaki ɗaya, ya shiryar da mu, ya shiryar da matasan mu gabaki ɗaya. Abu na ƙarshe, insha Allah za mu gabatar da babban limami na wannan masallaci mai albarka domin isar da saƙonni kaɗan tare da kuma ainihin wato yin Akan karatun da malam ya gabatar.
Ba sun yi.
Lokacin da malam.
Malam Musa Adam mai kula tare da Malam Mustapha Zango sun shigo tare da kuma shi dokta wanda sun ainihin wato marabce shi lokacin yana hanya kenan. Dukansu tare da su muka yi karatu. Ubangiji ta'ala ya haɗa mu a cikin lada. Malam Dr. Sheikh Dawud, muna maka ainihin wato maraba kai ma. Da zuba wani manta ka bane, amma saboda gaba na ƙarshe za ka zo na karanta tambayoyi tare da kuma yin ta'aliki. Kafin isowar Malam a Sheikh Musa Yusuf, mutanen wannan al'umma na wannan anguwa da kuma masallaci mai albarka sun yi addu'o'i da yawa da kuma fata na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mai da kai cikin iyalanka lami lafiya. Dr. Dawud, falyatafaddal mashkura. Dr. Dawud babban malami ne na jami'an tarayya da ke garin Kashere, wanda kuma shi ne babban limamin mu a wannan masallaci.
Da zan tashi, ya ce kan tashi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Khulafa'ir Rashidin, a wannan anguwa mai albarka, anguwan Kumbiya Kumbiya a karmakan.
Unguwa mai?
Kumbiya Kumbiya a cikin insha Allah ta'ala layin Shehun Burema, masallaci mai albarka sosai. Wato kamar yadda kowa ya gani ya shaida kuma ya tabbatar, wai wani ma'abocin hikima yake cewa al-ilmu baharun muntahahu yab'ud, laysa lahu haddun ilayhi yuqsad, wa laysa kullu al-ilmi qad hawaytahu. Ajal, kuma haka ne, ba kai sa ce ka tara dukkanin ilimin kuma a ce gashi nan ba a fili kowa ya gan shi. To sai mu ce muka mun gani, musamman a wajen babban malamin wannan da yau kwana da kwanaki yana ta ba da muhadara kuma bai gama ba har gobe ma insha Allah ta'ala. Gaskiya idan ka kula, babu topic ɗin da aka bashi ba tare da ya masa adalci ba. Tun daga shekaran jiya da jiya da yau da safe duk ana bibiya, wanda bai je duk kuma ma ya gani a media bi idnillahi ta'ala. To duka waɗannan al'amura ɗin sun tabbata kuma sun nuna kansu. Muna fata Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Gabannin in ce ko in yi taliki akan wani abu a minti kaɗan, akwai wanda suka yi tambayoyi guda biyu, duk da dai Malam Ibrahim ya riga ya faɗi addu'o'in alkhairi da bayin Allah mutanen garin Gombe da kewaye suka ke maka. Sa'an nan kuma abu na biyu, wasu sun rubuta, na ce ya ajiye takardun, za mu dunkula mu faɗe su a guda, cewa suke yi, malam, kowane sati wai kake dawowa nan garin kana mana darasi. Da yake su ba ganewa za su yi ba, amma in mun samu haka ɗin a ganar da mu bi idnillahi ta'ala, ko da kwatali ne, ni ban ce wata ba, a wata 3 a dawo, a sake wata 3 a dawo, ko ba haka ba? Ko ba kwa buƙata? Yau wato shine babban abu. A takaicen takaitawa, Allah ya amfanar da mu abin da malam ya faɗa, kuma wannan request ɗin malam zai ba da bayani a kan shi bi idnillahi ta'ala idan na zo kan shi. To mai tambaya ta farko dai yana cewa menene hukuncin mashayin wiwi, shin za a mai haddi na mashayin giya?
Tunda annabi ya riga ya faɗa, ni na gama magana yi. Ba shikenan ba? Ya ce kullum muskirin me? Shikenan an gama. An gama kawai. Kuma wiwi akwai wanda idan sun sha suna buguwa ko ba sa buguwa. Duk da na ji an cewa ana ƙoƙarin a kawo Ta zama ba doka ba nan ƙasan, wai za a fara noman ta wai don haɓaka tattalin arziki. Billahi lazi, in ma kun kawo, tattalin arzikin ba ma karya zai ba, su ma zai. Wallahi, wallahi, duk maganar da ake yi ba ƙarya ba ce kawai. Kullum a zo ana maganar. To, a taƙaice dai wannan shine, ya danganta da abin da ya shafi hukuk na haddi da abin da ya shafi shan kayan ba. Amma tunda Annabi ya riga ya faɗa kullu, kowa ya san tana cikin ummul babi a babi na usulul fiqi wajen alfazul umum. Sannan kuma aka kawo nakira ta bugi kullu. Da haka tunda Annabi ya ce kullu muskirin, to an riga an gama. Duk abin da zai sa maye, shikenan, an riga an gama. Saboda kuma da ana hukunta wanda suke sha, kaga ai da abubuwa na matsaloli da ba su riga sun faru ba cikin mutanen. Rashin hukunta, ɗaukan mataki tun farkon sanda abin ya fara, ai shi yasa ake ƙoƙarin a halatta abin yanzu a gwamnatance. Yanzu an samu wani ya kai wannan motion ɗin majalisa, wai a kawo noman tabar wiwi, wai saboda wai zai, malam, Allah ya kiyaye kawai. Wasu mun da lokaci mutane sai kaga, wallahi malam, mutane su kansu masu zuwa su yi dokar, kaman wani sai ya sha wiwin yake zuwa ya je ya magana, wallahi. To malam, in ba wiwi mutum ya je ya sha ba ko abin da ya fi wiwi, yaya za a yi a Najeriya a ce wai a sace ma uwa ko uba ko ɗa ko mata, wanda haƙƙi ne tun farko ga gwamnati ta samar da tsaron da kar ta bari a ɗauke ka? An ɗauke maka su, an kasa karɓo su. Akwai shugabannin 'yan sanda da na soja da na civil defense da na kowace tsiya, su ba a zauna yin doka a kansu ba. Don me suka bari aka sace ka? A wai kai da ka ɗauki kuɗi ka je ka karɓo mamakka ka a kashe ta, wai kai za a yi doka a ɗaure ka shekara 15? Na rantse da Allah, in ba wanda ya sha ƙwaya ba, ba wanda zai wannan tunanin. Allah ya samu dace.
Wato waɗannan al'amura ɗin, kamar yadda kowa yake ganin su, akwai abin takaici sosai a ciki. Wani lokaci ina ganin dauriya irin na malamai da suke iya furta irin wannan maganan. Yayi kamar zai ajiye maganar ma, sai ya ji ya ci gaba saboda baƙin ciki da irin yadda kake ganin abun a fili, babu wani ƙarya a cikinsa, a fili yake, sai ka gansu masu dokar kamar su ne mashayan. To wannan kullum abin da yake faruwa kenan. Kwanan nan ko sati bai yi ba, na je ni wani local government a cikin local government na Gombe. Ina zuwa, mafi girman dilan mashaya a cikin garin Ibo ne, kuma suna kallo a layin gidan sarki yake, kuma a wurinsa ake sayan giya, ake sayan wiwi, ake komai a cikin a Gombe State ɗin nan. Ko sati bai yi ba, ba zan kira local government ɗin ba, amma haka yake. Shi yasa malam da yi magana dangane da abin da ya shafi hukumomi, hukuma da ake ganin ta nan tana da matuƙar muhimmanci. Haka sarakai, wato waɗanda suke kamar su mai anguwa, dagaci ko hakimi ko sarkin gari, duk wanda ya ce baya son ganin wannan mutumin da zai zo shi ya dasa wannan abun a cikin al'ummarsa, wallahi bai isa ya zo ya yi ba, wallahi bai isa ya zo ya yi ba. Ita hukuma, wa'azi, yadda malam ya ce malamai su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi, suna faɗa haka ne, saboda abin da za su samu bayan mutuwarsu, irin hukuncin da za su tarar da shi. Amma idan kuma hukuma ta ce ta sa curfew, kowa za ka ga ya shiga gida ya kwanta. Hukuma tana da wani ƙarfin da ya kamata ita za ta tsaya akan wannan al'amari ɗin, za ta ba da kaso mai girma akan irin wannan al'amarin. Amma ina, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha ata'ak walakin la haya anta tanfukhu fi ramadi. Kawai hura kake a cikin me? Toka. Wanda ake gaya wa inda zai ji ya gane, ya ɗauka, ya gyara, to shi ma macecce ne. La hayata liman tunadi. Ko wuta ce yau ka hura ta, za ta maka biyayya. Mun fahimta, yana da kyau. Sai dai kana hurawa ne akan toka. Yawancin al'umma da hukumomi su suke ƙara jawowa. Mutanen da suka zama mashaya da a farko, a ƙyale su, a bi su a hankali, a gyara su. Amma waɗanda kuma ake tunani kar su koya, wannan hukuma tana daga cikin abin da za ta yi wurin datse shi.
Yana da girma sosai. Haka kuma waɗanda suke masu mulki ko masu sarauta, su kan suna da abin da za su yi amfani da shi a cikin wannan al'amari. To amma ina, ina dafa waɗannan abubuwan gaba ɗayan sun zama abin damuwa, kuma su ne waɗanda babu ci gaba a rayuwar mutane matuƙar ana shaye-shaye. Kamar yadda suke fahimta cewa su can kudu mu muna da zero kaza a nan, a can kudu suna ganin su ne wanda suke ta komi da komi. To ci gabanmu ne, an ba mu dama ne don mu ci gaba, mu iso mu wuce, amma ina aka ƙyale. To waɗannan su ne damuwan. Samari ga sunan ana muna da su, mu ma samarin ne duka ana nan, amma idan ka bari lokacin ya wuce, to ko karatu ne ba za ka gane ba. Wa man fatahu at-ta'limu waqtu shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi. Kamar kabbara huɗu macece ne. Ga lokaci nan yayi amfani da damarsa wurin karatu, wurin neman ilimi na zamanin da wanda ake kiransa na addinin ko na zamanin ko na boko duka. Amma ina, sai ka je ka samu yara a makaranta, ga professor na nan na zaune a makaranta, idan ka je ka ga abun takaici akan ƴaƴan musulmai a makaranti na boko, za ka sha mamaki, za ka yi kuka da hawayenka. Duk jarrabawan da aka yi sai ka samu su waɗanda ba mu baɗin su ne akan gaba a koyaya, kuma ba su fasa shaye-shaye, ba su fasa komi ba, amma suna wata lokacin su wurin su ga sun fahimci abin da suke yi. Amma mu babu, sai zunzurutun neman alfarma, ya za a yi, ya za a yi. To kuma haka ake tafiya, kuma ilimin nan haka yake ƙara watsewa kamar yadda malam ya faɗa. Allah ya rufe asiri. Muna fata Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Wannan da yake magana, malam, magana ta ƙarshe, yana cewa yana son a taya mahaifiyarsa da addu'a ne, da kuma request da malamai suka yi ta yi da ɗalibai suka yi ta yi a cikin gari cewa suna da buƙatan ka a kowane bayan kwata na shekara, insha Allah.
Wannan ma 200 ne wata ta kawo, ta ce a saka da addu'a.
Tare da hakan har yanzu wata mata ta kawo ₦200, ta ce a baka a taya ta da addu'a, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Karamakallah, tare da 200 da zaga.
Ni kuma na bawa kwamitin masallaci. To Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya mata bukatunta. Mun yi magana da dakta, ga shi a zaune, Dakta Ahmad. Insha Allahu, da izinin Allah za mu kewayo garin nan, musamman saboda wannan ɗan shi'an da yake kewayowa. To da haka ku yi haƙuri, ba wai don malaman garin nan a'a ba za su iya ba. Duk abin da za mu faɗa na karatu a garin nan, akwai malaman da za su faɗi sama da abin da za mu faɗa. Wa inna ma kawai abin da ke kawo irin wannan ƙauna ce ta addinin musulunci kawai. Yanzu ba ga Profesa Abdulrashid ba a zaune? Shekaran jiya nake ce mai kura kin ci naki, kin ci na dangi, kin koma ga cin na bayan Allah. Eh, na Allah ka kalli shekarunsa, waye zai ce maka farfesa ne ka yadda a ilimi? To farfesa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. So abin da za mu shigo mu faɗa, ga malaman mu nan a zaune, ga Malam Musa nan a zaune da makamantansu, ba wai za mu zo ba ne mu kawo wani sabon abu na karatu wanda malaman da ke ciki ba su, a'a, ko alama. Muna da itiƙadi garin Gombe gari ne na malamai, gari ne na ilimi. Duk abin da za mu zo mu faɗa a garin nan, akwai malaman da suna iya faɗar sama da shi. Wa inna ma kawai na farko akwai niyaba, yadda wancan daga wani guri yake zuwa, ni ma zan zo daga wani guri, ko kuwa? So kuma sai abu na biyu shine at-ta'aruf, wajen sanin junan da ta yadda inda ana nesan ba haɗu ba, daga akwai wanda ba yadda za a yi alaƙa ta yi wajen sanin juna da yadda za a taimakawa juna da makamantansu. Amma yanzu kaga tasowar ne a zo da na ɗaya da na biyun ya sa waɗanda ba a da alaƙa da su yanzu ana da shi, waɗanda ko kuskure muka yi a ilimi yanzu suna da alaƙa da mu ta kai tsaye, sun fahimce mu fahimtar da sun iya gane cewa in an kira mu an ce ga kuskure, za mu iya karɓar gyara ko ba za mu. Wanda inda da ana nesan ne, kaga mutum wataƙila fahimtar da yake maka daban da makamantansu. To insha Allah wannan ɗin da izinin Allah za mu duba shi, kuma in Allah ya yarda za a yi haka da izinin Allah. Sannan akwai wasu abubuwa da muka tasa gaba a organization ɗinmu, muna neman ku taya mu da addu'a, Allah ka sa mu kai ga wannan abubuwan. Samun wannan abubuwan zai taimaka mana ƙwarai wajen wannan manufar da muke so mu tasa, wajen in irin waɗannan abubuwan sun taso mu tsaya mu yi abin da gaske ba tare da samun Matsaloli ba da izinin Allah. Insha Allah wannan din zamu duba shi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan dukkan bakinmu da suka zo da malamanmu da ɗalibai masu sauraro tun daga ranar Alhamis har zuwa yau, muna fata Allah ta'ala ya tara mu a cikin ladan gabaki ɗaya. Ubangiji ta'ala ya sakanka mana da aljannarsa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Akwai karatun gobe ko? Insha Allah ta'ala a Masjidu Umar bin Khattab ko? Tsakanin Magarib da Isha a can.